Wannan yajin aiki misali ya shahi makarantun nan gwamnati, bai shahi na masu zaman kansu ba ko?
Sosai.
Ka labarin cewa kuma wannan yajin aiki da ake yi a Najeriya ake yin shi, kuma waɗannan ɗiyan talaka yawanci suna a ciki, ɗiyan masu kuɗi da masu mulki kila suna can ƙasashen waje suna karatu.
Haka ne. Haka ne.
E to ya kake gani, ya kuke wai iya a ƙoƙarin sulhunta tsakanin wannan tsayin daka da kuke yi kullum na wannan yajin aiki da kuma tunanin ɗan talakawa waɗanda annan kuna misali maimakon ya ƙare shekara 5 ya yi shekara 10 yana karatu?
Yi to abinda annan ai gara ya shekara 10 shina karatu shi samu ingantaccen ilimi da shekara 5 shi ta da ilimin da bai kamata shi ta da shi ba. Sa'annan na biyu, wato an sharɗantar da mu'amalar mu da gwamnati shine ga cewa ba ta sauraron mu sai mun yaji aiki. Da ta saurare mu, ina ganin bai kamata a ce mu yi wanga yaji aikin ba. Da gwamnati na aminta ta saurare mu kuma ta yi wani da abin da mun kawo mata a matsayin shawara, to magana yajin aiki ba zai ko taso ba.